Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun tashi lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan safiya zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku ringa samun tokens wanda za ku yi samu 100x to above ko kuma irin 50x dai da shauransu. Sannan kuma me abin da nake so da ku, wannan channels, ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku yi mana sharing domin wasu su amfani wannan channels. Yanzu idan ka shigo, za ka shigo cikin Chrome. Ka shigo cikin Chrome, sai ka zo ka yi searching ɗin Dex Screener. Idan ka yi searching ɗin Dex Screener, abin da za ka yi shine za ka duba tokens wanda suke a under new pairs. Wato new pairs, idan aka ce new pairs ana nufin sababbin tokens da aka ƙirƙira. Kun gane, wanda ba a daɗe da ƙirƙirarsu ba. Wasu ba su fi minti 5 ba, wasu minti 10, wasu minti 20. To idan ka zo ga shi nan gurin da aka sa newest, sai ka duba tokens da aka sa newest. To idan ka duba tokens da aka sa newest, abin da za ka yi shine sai ka ɗauki abin da ake cewa trend. Menene trend? Yanzu kun ga ga wani tokens mai suna Luka Luka nan guda uku. Wannan tokens ɗin trend ne wanda yake yau zai kusan zama shine yake trend a kasuwa. To yaya za ka yi? Sai ka tsaya ka kuma dubawa ka gani wanne ne yake trend bacin su. Ke yauwa. To abin da za ka yi bacin ka duba wanne ne yake trend, yanzu kamar wannan Luka, ka ga shine trend kenan. To a misali idan ka zo ka tarar market cap ɗin shi bai fi irin dala 100,000 ba ko kuma dala 150,000, abin da za ka fara yi tunda shi ne trend, ko kuma bai fi irin dala 50,000 ba ko sittin, sai ka duba liquidity ɗin shi. Duk wanda ka ga yana da liquidity mai yawa a ciki shine na gaskiya. Yanzu kamar wannan, ka ga yana da liquidity dala 19,000, wannan dala 7,000, wannan dala ashirin da wani abu. To sai ka taɓa wannan wanda yake da liquidity dala 20,000, dala 19,000. Kun gane? To wannan shine tokens ɗin na gaskiya kenan, shine trend ɗin. Shi wannan trend ɗin trend ne da ya faru da safiyan nan akan wani ya tambayi Chat GTP akan yaya zai yi ya kashe kansa. To daga ƙarshe kuma sai Chat GTP ya nuna masa hanyoyin da zai bi ya kashe kansa, kuma sai ya kashe kan nasa. To shine trend ɗin. To sai ka zo nan wajen transactions. Ta yaya za ka gane trend ne? Ta yacce za ka gane trend ne, ta yacce ake sa masa kuɗi. Za ka ga idan har trend ne, za ka ga ana sa kuɗi sosai. Mutane suna shiga in minute, ba ma irin a ce shine tokens na farko da aka fara ƙirƙira akan wannan trend ɗin. Bacin ka duba wannan, sai ka zo nan gurin chart. Za ka ga chart, za ka kalli chart ɗin shi, sai ka yi amfani da time frame na 1 minute tunda me kusan sabo ne, ko kuma ka yi amfani da time frame na 5 minutes. Ka gane? Za ka yi amfani da time frame na 5 minutes. Bacin ka duba wannan, sai holders. Nan gurin za ka zo, idan har trend ne da yake da ƙarfi, za ka duba nan gurin, za ka ga holders ɗin suna ƙaruwa within ƙanƙanin lokaci. Za ka ga holders ɗin sun riga da sun yi reaching ɗin 1000. Za ka ga mutanen da suke holders ɗin sun kai kusan mutum 1,000. Bacin ka duba wannan, a iya nan gurin abin da za ka duba kenan. Sai kuma volume ɗinsa, za ka ga volume ɗin yana ƙaruwa sosai sosai. To sai ka kwafi address. Idan ka kwafo address, sai ka dawo cikin Telegram. Idan ka dawo cikin Telegram, a nan ne za ka zo ka yi analysis domin ka fara gane ma. Idan ba ka fahimci trend ɗin ba, za ka iya kai amfani da wannan bot ɗin. Idan ka yi amfani da shi, zai gaya maka wane irin trend ne akan shi wannan project ɗin. Sai ka danna haka. Idan ka danna, sai ka sa. Idan ka sa, za ka jira. Mun gani aka "Justice for Luka token rally around a tragic teen suicide linked to Chat GTP advice." Kun gani, wani yaro ne ɗan shekara 6, sai sha shida kai, sai ya tambayi Chat GTP yaya zai bi ya yi kashe kansa. Kun gane? Shi kuma Chat GTP sai ya gaya masa hanyoyin da zai bi. To shi yasa sai ake ƙirƙirar shi wannan token ɗin. Za ku ji ana cewa "Justice for Luka, justice for Luka, justice for Luka." Kun gane? Gashi nan sai aka ce "Pushing narrative for AI accountability and justice against Open AI safeguards. Shi ne dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan project ɗin domin a yi pushing ɗin narrative ɗin, saboda kamar gwamnatoci su zamana suna bibiyar aikace-aikacen AI da kuma a yi gaskiya wajen kare shi wannan Open AI kenan, saboda wasu abubuwan bai kamata a ce yana fito da su ba. Bacin ka duba wannan, ka fahimci trend ne mai ƙarfi, inda wannan yana daga cikin irin trend mai ƙarfi wanda zai iya kasancewa shine zai ta yawo a wannan rana. Sai ka zo, to sai ka danna address ɗin a nan. Idan ka danna address ɗin a nan gurin, abin da za ka fara tsayawa ka kalla, ka tabbatar ba CTO ba ne ba. Saboda idan har CTO ne, to babu yacce za a yi capacity ɗin shi daga ƙirƙirar shi zuwa CTO a ce capacity ɗin shi yana da ƙarfin da zai iya yin reaching ɗin wannan stage ɗin. Sai kuma volume, ka tabbatar yana da volume mai kyau, saboda a duk lokacin da aka ce wannan trend ne, to za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ya riga da ya tara volume. Ba ma irin idan trend ɗin yana da ƙarfi, akwai fundamentals mai ƙarfi a kansa, to dama trend zai taru. Sai nan wajen DEX paid, ka tabbatar sun riga da sun biya DEX, sun biya DEX a duk matsakaicin lokacin da suke, saboda rashin biyan DEX wani zubin yana iya ya leading kawai dev ɗin ya rug pull ɗin shi ya ci gaba da tafiya, saboda bai ma riga da ya kashe wa tokens ɗin kuɗi ba. Sai kuma nan gurin wajen Twitter, ya za ka yi? Za ka bi Twitter. Idan ka bi Twitter, abin da za ka fara dubawa a nan gurin shine za ka kalli address ɗin da yake jikin tokens ɗin da kuma wanda ka kwafo, ka tabbatar irinsu ɗaya. Sannan sai kuma community, ka tabbatar ba wai join ake ba. Ka ga wannan CTO ne, ka tabbatar kamar labarin aka yi sharing da wannan handles ɗin. Yanzu kamar misali wannan, bara na nuna muku shi, shi aka fara ƙirƙira akan wannan labarin lokacin da abin ya faru. Ga shi nan, lokacin da abin ya faru shi aka yawwa shi aka fara ƙirƙira. Ga shi har sai da ya je 1 million market cap daga dala 50,000 ko wannan, sai kuma me ya dawo baya zuwa dala 170,000, saboda shi abin da ya sa ya dawo baya, ba su riga da handle ɗinsa sun riga da sun yi updating ɗin shi ba. Ga shi dai sun sa X amma ba su yi updating ɗin handle ɗin ba yacce ya kamata. To yanzu a misali ka tabbatar irin wannan handle ɗin ne, saboda shi ne labaran ya riga da ya tafi viral. Idan ka kalla za ka ga an yi liking sau 2,500, an yi quoting ɗin shi sau 70, an yi reposting sau 100 da wani abu. Sannan kuma ga shi nan mutane suna ta magana a kai. Sannan shi ma wannan idan ka taɓa handle ɗin shi za ka ga shi wanda ya design ya yaɗa labaran kusan miliyan 1, okay, Doji Designer, 1,800,000 ne followers ɗinsa. To kalar wannan handle ɗin sai ka tabbatar kalar shi ne, saboda me? Shi ne yake nuna tabbas trend ɗin ne. Mun gane? To bacin ka duba wannan, sai ka zo sai wajen fake holders ɗin nan, ka tabbatar ba wai fake holders ba ne ba da shi. Saboda idan har fake holders ne da shi, to ba zai yi tafiya mai kyau ba, zai rushe. Amma idan dev ne ya bundles ɗin wani percentage kamar 60% ko 60%, trend ne mai ƙarfi, ba wai damuwa ba ne ba. Wani ma za ka ga zai iya kashe kuɗi sosai ya boosting, saboda me? Wannan percentage da ya ɓoye, idan tokens ɗin ya yi mahaukacin pumping zai samu kuɗi mai yawa. Kun gane? Sai kuma snipers. Snipers shi ma ana iya a yi la'akari da shi a ga snipers ba su da percentage mai yawa kamar irin 30%, 20% to above. Saboda riƙe 20% lokaci guda abu ne mai hatsari. Idan mutum yana riƙe da 20% a duk lokacin da ya so yana siyar maka da shi, za ka ga tokens ɗin zai riga da zai ruguje. To zai riga tokens ɗin zai ruguje ne. To a duk lokacin duk da ka dudduba wannan abubuwa, sai kuma nan wajen holders, za ka iya ka duba holders domin ka ga kowace wallet a cikin top 10 holders percentage nawa take riƙe da shi. Take riƙe da shi, kun ga, okay, za ka duba ka gani kowacce percentage nawa take riƙe da shi. Sannan kuma a nan cikin Blockchain Explorer, a nan ne za ka ga ainihin holders da suke riƙe da wannan tokens. Nan kuma za ka iya buɗe shi ko a GMGN ko a Axiom ko a BitEye ko Dex Screener ko Gecko Terminal ko kuma RugCheck ko Dex Tools ko Bubble Maps. To a nan gurin idan ka taho nan gurin shine wajen holders, gashi nan za ka ga Ga su nan, su ne holders ɗin wannan. Za ga wallet ta farko liquidity, ta biyu 3%, 2%, 2, 1. To ka tabbatar babu abin da ake cewa high top 10 holders. Wato a samu kamar akwai wasu wallet biyu suna riƙe da 5-5%, wasu wallet uku suna riƙe da 10-10% haka. Amma idan a ce wallet ce guda ɗaya take riƙe da 2%, 3%, 4%, duk bai yi yawa ba, sai kuma sauran da suke biye mata gaba ɗaya, za ka top 10 holders ɗin percent da suke riƙe da shi gaba ɗaya bai riga da ya fi 20 ba. To a haka a wannan in dai har dev ɗin, sai ka bibiyi dev ɗin shi ma, sai ka ga yanzu kamar a misali bacin haka za ka ga za ka iya bibiyar dev ɗin. Idan ka bibiyi dev ɗin ka gane waye yake wannan ɗin tokens ɗin, duk da dai a duk ma lokacin da ka kula irin wannan trend ɗin ne, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci an riga da an tafi, kuma mutane da dama za su riga da za su yi scanning ɗin shi tokens ɗin sosai.